Wannan ya ce wai shine ya saki matarsa saki biyu a jumla ɗaya, sannan ya yi mata wani sakin tana jinin haila. Malam, ya matsayin auren mu? Wai ya matsayin auren su? Kaje fa ya ce a mata saki biyu, kuma ya ce a mata saki ɗaya, kuma wai ya matsayin auren su? Dan yanzu ita ta tafi gida ta ce zaman mu ya ƙare. Na ce saki biyun nan saki ɗaya nake nufi, amma ta ƙi yarda. A ba ta yarda ba. In ɗaya kake nufi kai ɗayan mana. Shi yasa na ce kamata ya a sa doka yadda aka sa dokar test ɗin nan, to a sa dokar kuma zuwa makaranta a yi certificate na aure. Muna ƙoƙari yanzu za mu buɗe wata makaranta da za ta dinga yin short course na sati 6 ga wanda zai aure. Mun tsara kwasa-kwasai guda 16 da za a wa mutum idan zai aure. Manufar aure, hikimar aure, fa'idar aure, hukuncin aure, waye miji, me a kansa, wace ce mata, me a kanta, waye ango, me angwanci, wace ce amarya, menene amarci, waye uba, me nauyin da ke kansa, wace ce uwa, me nauyin da ke kanta, me haƙƙin miji akan mata, me haƙƙin mata akan miji, menene haƙoƙinsu na tarayya, ya ake ware rigima aure in ta taso. Wannan za ka yi, ka zana jaraba sai mu baka certificate. To nan gaba insha Allah za mu kai matsayin da in ka je ma zance sai yarinya ta ce ina certificate ɗin na lafiya, ina certificate ɗinka na ka je makaranta ka yi karatu. Domin kar ka ɗauke ni ka je ka dinga tafi da ni da jahilci. Ko? Wannan ya dace ko? Insha Allah muna nan muna tsare-tsare, nan gaba za a kai da za mu wayar da kan yara, za mu wayar da kan iyaye. In ka je neman aure sai ka ka certificate biyu, certificate ɗin lafiya da certificate ɗin koyan ka yi certificate na zaman aure. Allah ya ji kan Malam Jafar Mahmud Adam. Wata rana ji mun yi lacca da shi a nan ƙofar nan gidan. Sai ɗan wancan suka gayyace mu, ɗan wafa suka gayyace mu. To aka zo lokacin ba a kawo rikoda ba, sai ce a ji a ɗauko rikoda a ɗauka. Yace saboda waɗannan karatukan da ake ɗauka su ne za su zame mana sadaka jariya bayan ba ma nan. Yanzu da kaji an sa karatu, kaji Malam Jafar, sai ka ce Allah ya ji kansa. Saboda gashi baya nan, amma karatuttukan da ya suna nan ana amfanuwa da su. To shine amfanin ɗaukan waɗannan da killace su, sai zama ko mutum baya nan to ana saurare, ana amfana da abin da yayi. Don Allah malam, ina son in sami sani, wancan satin na ga kai sujudu sahawi a cikin sallah, ni kuma ban ga wani abu a fahimta ta da ya faru ba. Me ya faru ne wani lokaci? Yawwa, to kun ji abin da ya faru. Wajen da zan zauna ne sai na miƙe, da aka ce subhanallah sai na dawo na zauna. Kaga kai da kake nesa tunda aiki ne ba za ka gani ba. To wannan miƙewar da aka yi ai an yi ƙari ko? Saboda haka shi yasa muka yi sujada ne ba da salami. Amma da ban dawo ba, kaga mun bar tahiya kenan da zaman tahiya, to sujada kuma sai ta koma sujada kabali. Saboda malamai ma ca suka yi a ka'ida ma kawai biye muku ne na dawo. Amma sun ce idan mutum fara al'arada, ka riga ka rabu da ƙasa, kuma rabuwa da ƙasar nan siffa huɗu yake da shi. Akwai gwiwoyinka guda biyu su ɗaga amma hannayenka na nan, to sun ce ka dawo. Akwai inda kuma hannayenka za su ɗaga, gwiwoyinka na nan, nan ma suka ce ka dawo. Akwai inda za ka ɗaga gwiwa biyu da hannu ɗaya, hannu ɗaya na ƙasa, suka ce nan ma ka dawo. Akwai inda za ka ɗaga hannun guda biyu da gwiwa ɗaya, gwiwa ɗaya na ƙasa, nan ma suka ce ka dawo. Ma'ana ɗaya daga cikin hudun nan in bai rabu da ƙasa ba, duka za ka iya dawowa. Sawa'un hannayen ne suka ɗaga suka bar gwiwoyin a ƙasa, ko kuma gwiwoyin ne suka ɗaga suka bar hannayen a ƙasa, ko hannu biyu ne da gwiwa ɗaya, ko kuma gwiwa biyu ce da hannu ɗaya, in dai ɗaya na jikin ƙasa, suka ce ka dawo. Amma idan ka riga ka cira, hannayenka ba sa ƙasa, gwiwoyinka ba sa ƙasa, shine sifa ta biyar, suka ce to kakka dawo, saboda mahallin zaman ya wuce. Tunda ya wuce, ka riga ka shiga farilla, to ba za ka dawo kai sujjada, ba za ka dawo dan tahiya da zaman tahiya ba. To me za ka yi a nan? Sai suka ce sai ka yi sujjada qabla salami, ya sujjada guda biyu kafin salama, saboda a nan ragi kai. Me ka rage?
Ka bar tahiya da zaman tahiya. Amma idan kuma ka riga ka dawo kai tahiya, kai zaman tahiya, to ka gama tahiya ta dawo, zaman tahiya ya dawo. To me ya karu a cikin sallarka? Wannan miƙewar da kai. To saboda wannan miƙewar da kai, ka yi ƙarinta. In ka zo kuma sai ka sujada ba'da salami. To ka ji abin da ya faru a karan makalla. Malam, mutum ne suna cewa, mutane suna cewa ba ko ina mutum ya kamata ya bayyana aƙidarsa ba, kamar harkokin kasuwanci da na siyasa da na ragowar mu'amala da ake yi da mutane daban-daban. Don Allah a yi mana ƙarin bayani. To ban gane ba, ka nuna kai ba musulmi ba ne ko kuwa? Ya abin da baka gane ba. A wani gurin ma sai an ce ka sa religions ɗinka, wani gurin sai a ce ka faɗi male ne kai ko female ne kai, mace ne kai ko namiji. Wani gurin kuma a ce ka faɗi jiharka, wani gurin a ce ka faɗi local government ɗinka, wani gurin a ce ka faɗi har ma wasa abin da kake sha'awa ma za a iya cewa ka rubuta. To me laifi dan kai musulmi ne? Ai kama nuna kai musulmi ne amma na kirki. Inda malamai suke ganin ma ka ɓoye musulunci, inda za a cutar da kai kuma ba za ka iya jure cutar ba, da kuma inda kai za ka yi cuta. Yawwa, ba za ka zo sata ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, barawo da sallama ko? Suka ce ba za ka bayyana musuluncinka ba a lokacin da za ka yi cuta, domin wani sai ya ɗauka addini ne ya cuce shi. Har yanzu ina takaici da mutane da jama'a suka kasa bambanta musulmi da musulunci. Musulunci tsarin Allah ne, musulmi kuma mutum ne. Wanne ne yake kuskure a ciki? Musulunci baya kuskure, musulunci baya gazawa, musulunci dukkansa adalci ne, musulunci dukkansa gaskiya ne, musulunci cikakke ne tef. Amma mu musulmi ne ake samun nagartacce, lalatacce, mai kirki, mara kirki, mai yin daidai, mara daidai, mai yin rabi, mai yin kwata, mai faɗa baya cikawa, mai cika baya faɗa, mai ɗaukar alƙawari baya cikawa, mai magana ya ƙarya, mai alƙawari ya saba, mai cin amana. Duk musulmi ana samun wasu su yi wannan, amma wannan ba yana nufin addinin su ne ya sa su ba. An kasa bambance tsakanin tsarin Allah da kuma mutum. Shi musulmi mutum ne, mutum kuma dole ya gaza, dole ya kasa, dole ya daidai, dole ya kuskure. Isa Allah ma ce zai dinga yafe mana mu nemi gafara, ya san ba za mu iya yin komai da komai ba. Shi kuma musulunci system ne, tsari ne daga Allah. Saboda haka a tsarin ba a rubuta kuskure ba, ba kuskure a cikinsa, amma kuskure daga mu ne. To bai kamata idan musulmi ya gaza a zagi musulunci ba, ko? Yawwa, a dinga bambance tsakanin musulunci ne ya ce yayi ko shi yayi.